Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Mahangar Tsaro, shiri da kan samu kulawar Rundunar Tsaron Najeriya. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Shirin na zuwa muku daga gidan talabijin namu na Tozali TV International. Kamar yadda kuka sani, shirin mukan wato gabatar muku da nasarori da ci gaba da kuma manufofi da kuma ƙudurori da aka yi na ƙoƙarin daƙile ko kuma kawo samun sahihanci a ɓangaren tsaro a Najeriya. Burin wannan runduna shine kowa ya kwana yana bacci idanunsa biyu har da saleba. Za mu kawo muku waɗansu ci gaba da aka samu insha Allahu tare da abokin aiki Saifuddin Lawal Maɗaci. Shi kan kai goro ya kai mari tsakanin gidan talabijin ɗin Tozali International da rundunar tsaro. Saifuddin, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Malam Muhammad.
Bari mu fara da rahoton da ke cewa mataimakin shugaban rundunar tsaron Birtaniya ya kai ziyara Maiduguri domin ƙarfafa haɗin gwiwa na tsaro.
To a kasan idan za ka iya tunawa a shirye-shiryenmu da suka gabata, a sauran jami'an tsaro na Amurka, Turkiya da dai sauransu, Germany da sauran ƙasashenmu na maƙwabta na Afirka sun yi ta kai ziyara ga ita rundunar Operation Haɗin Kai da ke gudanar da ayyukanta a arewa maso gabashin ƙasar nan domin ƙara haɗin gwiwa, domin ganin cewa an samu sahihan bayanan sirri da kuma wato a musayar bayanan na sirri da kuma tallafawa rundunar wajen ci gaba da fatattakar ta'addanci da wato a dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin na arewa maso gabashi. To dalilin wannan ne shi mataimakin shugaban rundunar tsaron Amurka ya kai ziyara ita headquarter Operation Haɗin Kai domin ganewa idanunsa irin ayyuka da kuma dabarun yaƙi da rundunar Operation Haɗin Kai take amfani da su wajen yaƙar 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram da kuma ISWAP a yankin na arewa maso gabashin ƙasar nan. Wanda kuma ina tunanin a wani makon za mu tattauna kan batutuwan da suka shafi bayan wannan ziyara da ya kai ya dawo nan babban birnin tarayya Abuja, ya gudanar da ziyara a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wanda wannan taro ya haɗa da shi babban ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, da sauran manya-manyan kwamandoji na ita rundunar sojin ƙasar Birtaniya, waɗanda aka tattauna muhimman batutuwa da suka jibanci yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma musayar bayanan sirri a tsakaninsu da kuma wato horas da wasu daga cikin jami'ai domin su samu ƙwarewa a fannoni daban-daban.
Na'am. To bari mu karɓi wannan rahoto kamar da zai zo muku, biyo mu.
Mataimakin shugaban rundunar tsaron ƙasar Birtaniya ya kai ziyara birnin Maiduguri na jihar Borno domin tattaunawa da jami'an Operation Haɗin Kai kan hanyoyin ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar soja tsakanin Najeriya da Birtaniya a wajen yaƙi da ta'addanci da rashin tsaro. Khadijat Mahmud na ɗauke da cikakken rahoton da ta haɗa mana.
Rundunar Operation Haɗin Kai ta karɓi baƙuncin mataimakin shugaban rundunar tsaron Birtaniya a hedkwatan da ke Maiduguri, inda ɓangarorin biyu suka tattauna kan ci gaba da haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Rahotannin sun nuna cewa ziyarar ta mayar da hankali ne kan musayar ƙwarewa, horas da jami'an tsaro, yaƙi da ta'addanci da kuma hanyoyin inganta ayyukan soji a yankin arewa maso gabas da ke fama da barazanar ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya. Jami'an tsaro sun bayyana cewa haɗin gwiwar da ke tsakanin Najeriya da Birtaniya ya taimaka wajen bunƙasa dabarun yaƙi da ta'addanci da kuma ƙarfafa ayyukan tsaro a yankunan da rikice-rikicen suka fi ƙamari. A yayin ziyarar, ɓangarorin biyu sun sake jaddada aniyarsu ta ci gaba da aiki tare domin daƙile ayyukan masu tayar da ƙayar baya da kuma tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Masana harkokin tsaro na ganin cewa irin wannan ziyara na nuna muhimmancin haɗin gwiwan ƙasa da ƙasa wajen yaƙi da matsalolin tsaro, musamman a yankunan da suka daɗe suna fama da hare-haren ta'addanci. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Mahmud, labaran Tozali TV.
To madalla, kun ga rahoton da idon ku kamar yadda Saifuddin ya bayani. Rahoton mu na gaba, sojojin Najeriya sun ce sun kuɓutar da mutane daga hannun ISWAP a Borno. Ya abin yake ne?
To a kasan sau da yawa ayyukan rundunar Operation Haɗin Kai Kamar ko da yaushe da muke faɗa a cikin wannan shiri shine burinsu su kawo ƙarshen matsalar tsaro da take addabar arewa maso gabashin ƙasar nan. Ta wace hanya? Ta hanyar fatattakar 'yan Boko Haram da ISWAP a waɗannan yankuna, su bar yankin gabaki ɗaya ko kuma su miƙa wuya gabaki ɗayansu a samu daidaito da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a wannan yankin na arewa maso gabashi. A koda yaushe mun sani cewa a yankin arewa maso gabas, musamman ma ita jihar Maiduguri, ko in ce jihar Borno, a Maiduguri babban birnin jihar Borno, na ɗaya daga cikin jihohi a arewa maso gabashin ƙasar nan da ke samar da abubuwa da dama, kama daga kifi da ake safararsu daga can zuwa nan arewacin Najeriya har kudancin Najeriya, wani lokacin ma har ƙasashen ƙetare. Sannan ana samun amfanin gona da kuma safarar wato shanaye a waɗannan yankuna, wanda yanzu haka irin waɗannan al'amura sun dishashe, ba a yin su saboda wannan matsala ta rashin tsaro da kuma ta'addanci da ake yi na 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram da ISWAP a wannan yanki. To wannan na ɗaya daga cikin ƙudurin Operation Haɗin Kai na ganin cewa duk yadda za a yi, za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta dawo da zaman lafiya a wannan yankin, wanda shi ne ta sa ɗan ba na fatattakar 'yan Boko Haram da kama su da waɗanda suke da alaƙa da su a mayaƙan ISWAP su ma da kama su da kashe su da kuma fatattakar su daga wannan yankin domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa a sassa daban-daban na jihar ta Borno.
To bari mu ɗauki wannan rahoto.
Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai sun ceto fararen hula 53 tare da ƙwato motoci takwas bayan sun daƙile wani shirin harin mayaƙan Boko Haram da ISWAP wanda suka yi ta hanyar kafa shingen haramtacciya akan hanyar Buratai zuwa Kamuya da ke ƙaramar hukumar Biu a jihar Borno. Fatima Baba Malam na ɗauke da cikakken rahoton da ta haɗa mana.
Rahotanni daga hedikwatar Operation Haɗin Kai sun ce aikin ya gudana ne a ranar Laraba, inda dakarun Bataliya ta musamman ta 135 ƙarƙashin Sector na biyu suka aiwatar da samaman a matsayin wani ɓangare na ci gaba da hare-haren fatattakar 'yan ta'adda a arewa maso gabashin Najeriya. Muƙaddashin jami'in yaɗa labarai na rundunar, Kaftin Muhammad Gwani, ya bayyana cewa dakarun sun gano motsin 'yan ta'addan ne ta hanyar na'urorin sa ido yayin da suka kafa shingen haramtacciyar a yankin Dutse Kura. Nan take aka tura rundunonin Quick Reaction Force domin kai ɗauki. Bayan isar dakarun, sun bi 'yan ta'addar zuwa yankin zuwa Dora, inda aka yi musayar wuta. Matsin lamba da dakarun suka yi ya tilasta wa mayaƙan tserewa cikin rudani, lamarin da ya ba su damar ceton fararen hula guda 53 da kuma kwato motoci takwas da aka ƙwace daga hannun matafiya. Bayan kammala artabin, dakarun sun ci gaba da share hanyar da 'yan ta'adda suka bi wajen guduwa tare da mamaye yankin domin tabbatar da tsaro. Ko da yake ba a sake samun wata arangama ba, an kwashe mutanen da aka ceto da motocin da aka kwato zuwa Buratai, inda ake gudanar da tantance su da kuma duba lafiyarsu kafin a haɗa su da iyalansu. Rundunar ta yaba da gaggawar martanin dakarunta, tana mai cewa wannan nasara na ƙara nuni ga ci gaban da ake samu a yaƙin da ake yi da Boko Haram da kuma ISWAP a yankin. Ta kuma yi kira ga mazauna yankunan da ke ƙarƙashin Operation Haɗin Kai da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanan sirri kan duk wani motsi da ake zargi domin ƙarfafa matakan tsaro da hana 'yan ta'adda sake samun mafaka. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Baba Malam, labaran Tozali TV.
To madalla, yanzu kamar rahotonmu na gaba, wato an yi jana'izar wayan sojojin Najeriya su uku wanda bom ya fashe da su a Sokoto. Allah ya gafarta musu.
To amin. To ka san biyo bayan a 'yan baya-bayan nan a makon da muke ciki ko muka yi ban kwana da shi ne aka samu hare-haren 'yan ta'adda na Lakurawa a yankin shi ita jihar na Sokoto, wanda an ga sun kai mamaya wasu yankuna domin ɗaukar mutane domin neman kuɗin fansa. To biyo bayan samun bayanan sirri, sai rundunar Operation Fansan Yamma da take gudanar da ayyukanta a arewa maso yamman ta kai samame waɗannan yankuna, wanda ta samu nasarar hallaka wasu daga cikin waɗannan 'yan ta'adda na Lakurawa tare da ceto waɗanda aka so a yi garkuwa da su, wanda kuma hakan ya taimaka matuƙa wajen kuɓutar da waɗannan mutane tare da wato kai su a asibitoci na sojoji domin tabbatar da cikakkiyar lafiyarsu. Bayan kuma an duba lafiyarsu shine aka hannanta su da iyalansu domin su je su ci gaba da gudanar da al'amurorinsu na yau da kullum.
To bari mu ɗauki wannan rahoto.
Har ila yau a labaran tsaro, an yi jana'izar sojojin Najeriya uku da suka rasa rayukansu sakamakon fashewar wani bam da aka dasa a hanya yayin wani samamen tsaro a ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto. Nafisatu Ibrahim na ɗauke da cikakken rahoton da ta haɗa mana.
Sojojin sun mutu ne ranar Asabar bayan wani bam da na IED wanda ake zargin 'yan bindiga ne suka dasa ya fashe a ƙarƙashin motar da suke ciki a ƙauyen Bargaja da ke ƙaramar hukumar Isa. Rahotannin sun ce sojojin na kan hanyarsu ce ta kai ɗauki ne bayan sun samu kiran gaggawa daga mazauna ƙauyen Bargaji kan wani hari da 'yan bindiga suka kai. Lokacin da bom ɗin ya tashi, lamarin ya jefa iyalan mamatan, abokan aikinsu da mazauna yankin cikin jimami da alhini. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Muhammad Gobir, ya wakilci Gwamna Ahmed Aliyu a sallar jana'izar da aka gudanar a barikin soja na Giginya da ke Sokoto. Da yake jawabi a wajen jana'izar, Gobir ya miƙa ta'aziyyarsa ga rundunar sojin Najeriya da iyalan mamatan, tare da yabawa sadaukarwar da sojojin suka yi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya ce sojojin sun rasa rayukansu ne yayin da suke bakin aikinsu na kare jama'a daga barazanar masu aikata laifuka. Gobir ya kuma yi addu'ar Allah ya gafarta musu, ya sa Aljannatul Firdausi ta zama makomarsu, tare da baiwa iyalansu da rundunar sojin juriyar jure wannan babban rashi. Mataimakin gwamnan ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin jihar na ci gaba da tallafawa jami'an tsaro a yaƙi da matsalolin tsaro, musamman a yankunan kan iyaka da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Bayan jana'izar, Gobir ya ziyarci wasu jami'an tsaro da suka jikkata tare da sauran waɗanda ke karɓar magani a asibiti, inda ya tabbatar musu da cewa gwamnati za ta ci gaba da ba su goyon baya. Ƙaramar hukumar Isa tana cikin yankin dajin Kamutu da Kuyambana, wanda ya haɗa da Shinkafi a jihar Zamfara, yankin da ya daɗe yana fama da ayyukan 'yan bindiga, ciki har da waɗanda ake dangantawa da fitaccen shugaban 'yan bindiga, wato Bello Turji. A halin yanzu mazauna yankin sun buƙaci a samarwa jami'an tsaro da ingantattun kayan sintiri da na gano bama-bamai domin rage asarar rayuka yayin ayyukan tsaro. Ƙarshen rahoton kenan, Nafisatu Ibrahim, labaran Tozali TV.
To madalla, barkamu da dawowa daga wannan rahoton. Yanzu kam za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan shirin na mahangar tsaro ya dawo, za mu ci gaba, ku biyo mu.
Zaɓe ba kawai ƙuri'a ba ne, mafarkin al'umma ne da ginin ƙasa mai ɗorewa. A Najeriya, kundin tsarin mulki ya baiwa kowane ɗan ƙasa dama ya yi magana, ya zaɓa, ya yi sukar gwamnati ko mulki.
Da kwanaki kaɗan a ba Malam Nasiru El Rufa'i beli, a fito da shi. Because yanzu wannan tsarin da suke mashi, tsoro suke a siyasance.
Amma wanda iya bakin ƙoƙari, kun kashe ƙasa, kun lalata ƙasa, kun sa rayuwar al'umma cikin mummunan hali. Ki duba yanzu 'yan siyasar da muke da su, kusan kashi 75 cikin su suna da cases a EFCC. Wasu sun an same su allegations ne, wasu da gaske ne, wasu sun saci kuɗin, wasu an yi convicted ɗinsu, ga sunan abubuwa suke yi na badakala mara ma'ana.
Gidan talabijin na Tozali International ya kawo muku sabon shiri na musamman mai taken Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin da ke ɗauke da murya hujja da kuma hangen nesa. Kasance da shirin Siyasa Rigar 'Yanci. A cikin shirin ana iya zuwa tallata ɗan takara a shirin domin ya bayyana kansa, manufofinsa da burinsa ga al'umma cikin gaskiya da bin ƙa'ida.
Za ku iya tura mana DM ta Instagram page mu a Tozali Magazine ko Tozali TV. Za ku iya tura mana email, akwai email ɗinmu akan shafukan mu a rubuce.
Da za ku iya turo ra'ayinku Kai tsaye zai riƙa zuwa wa masu kallo a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 4:30, inda za a maimaita muku shirin a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya a gidan talabijin na Tozali International. Kasance da shirin Siyasa Rigar 'Yanci, 'yancinka, muryarka, makomar ƙasarka.
To, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, shirin Mahangar Tsaro da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV International. Muna nan Ahmadu Bello Way a gab da Next Cash and Carry a Kado Kuci a Abuja, Najeriya. Kamar yadda kuka sani, suna na Muhammad Iskil Abdullahi, abokin aiki da ke muke gabatar da shirin tare, Saifuddin Madaci, shi ne ke kama na wannan bayanai. Sashen ruwa na Operation Whirl Stroke ya fitar da shawarwarin tsaro ga masu sufurin ruwa da al'ummomin da ke zaune a gaɓar ruwa. Ya abin yake ne?
To, ka san ita rundunar tsaron Najeriya ba haka take sakaka ba. Tana da tsare-tsare na operation operation, kuma kowane operation yana da inda yake kula da shi, wato yana da ruwa da tsaki da kula da wannan eriyar gabaki ɗaya ko kuma wannan yankin gabaki ɗaya. Idan wajen ya tsallaka yankinsa, to ba yadda za a yi ya iya zuwa wannan yankin ya aiwatar da aiki, sai dai in aikin haɗin gwiwa aka yi na haɗaka gabaki ɗaya, shine wanda ake kira da Joint Task Force a turance kenan, domin gudanar da wani aiki muhimmi domin a kakkaɓe harkokin da ake gudanarwa na ta'addanci a wannan yanki. To ita Operation Whirl Stroke operation ne da ke kula da dukkanin wasu al'amura na ruwa, wanda shi yake kula da 'yan fashin teku da kuma waɗanda suke safarar kamar man fetur a teku da kuma waɗanda suke jigilar kayayyaki na miyagun ƙwayoyi da sauransu duk a teku. Duk yana sanya ido kan wasu abubuwa. Kuma idan a wani kuma ɓangaren akwai wani sashe da yake kula da yanayin yadda damuna take kasancewa. Idan ya kula da cewa an samu bambanci da damunonin da aka yi a baya, kuma za a iya samun matsaloli na ambaliyar ruwa, kuma za a iya samun hatsare-hatsare na kwale-kwale waɗanda suke ɗiban mutane zuwa wasu wurare inda ake zirga-zirgar wato sufuri ta kwale-kwale, shi ma yakan duba ya ga me ya kamata ya sanar wa al'umma domin hidimta wa al'umma su san halin da suke ciki, kuma su san shin menene ka iya zo ya dawo idan ba a ɗauki matakai ba. To shine ya fitar da wata sanarwa ta musamman cewa waɗanda suke zaune a gaɓar tekuna da kuma koguna da kuma a mutanen da suke safara ta kwale-kwale a kan teku da kuma a wato tafkuna a Najeriya su sani cewa damunar bana ta zo da wani sauyi wanda za a iya samun haɗarurruka na kwale-kwale, kuma waɗanda suke zaune a gaɓar teku wato su shirya ko kuma su yi gaggawar yin ƙaura daga waɗannan yankunan su koma wani waje na daban na ɗan wani lokaci kafin a ga yadda yanayin zai kasance, saboda akwai hasashen cewa za a iya samun kamar ambaliyar ruwa a wasu yankuna da dama, musamman ma waɗanda suke zaune a gaɓar tekuna ko kuma koguna a sassa daban-daban na ƙasar nan. Da haka shine suka fitar da wannan sanarwa cewa wato irin waɗannan mutane su ɗauki matakan gaggawa na sanin inda za su koma. Sannan kuma waɗanda suke sufuri na kwale-kwale a sassa daban-daban su ma su ɗauki matakai. Daga cikin matakan da aka ce su ɗauka shine su samar da irin life jacket ɗin nan da ake sawa wanda ba ta hana wanda za ta hana mutum ya nutse. Baya da haka, ya zama na cewa su daina ɗaukan mutane da kayayyaki fiye da kima. Ya zama na cewa an taƙaita ɗaukan mutane fiye da kima a wannan kwale-kwalen. Sannan kuma su samar da wani kamar tsari na duk yadda za a yi a samu masu ceto a wannan kwale-kwalen. Kar a ce kawai gabaki ɗaya mutane aka ɗiba, mutum ɗaya ne kaɗai wanda shine mai abin nan. To a samu masu ceto, ko da irin hakan ta samu, waɗannan za su taimaka wajen ceto wasu daga cikin mutanen da Aka nitse da su. To irin waɗannan shawarwari ne suka baiwa masu sufurin kwale-kwale a kan tafkuna da koguna da suke ƙasar nan da kuma waɗanda suke zaune a gaɓar tekunmu na sassa daban-daban na Najeriya domin a hankalta kuma a wa'azantu da irin abubuwan da suka faru a baya, kar a samu maimaicin makamantansu. Shi yasa suka fitar da waɗannan sanarwa domin a ɗauki matakai daban-daban.
Bari mu ɗauki wannan rahoto.
Yanzu kuma za mu ji cewa sashen ruwa na Operation Whirl Stroke, bisa umarnin kwamandan rundunar Manjo Janar Moses Gara, ya shawarci al'umma masu harkokin ruwa kan wasu muhimman shawarwari na tsaro. Saifuddin Lawan Maɗaci na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
Kwamandan sashen ruwa, Lutanan Kwamanda Dosin Christopher Zakari, ya sanar da jama'a baki ɗaya, musamman ma masu sufurin ruwa, matuƙan kwale-kwale, fasinjoji da kuma mazauna yankunan da ke gudanar da harkokin tattalin arziki a bakin koguna da hanyoyin ruwa a yankin ayyukan haɗin gwiwa. A cewarsa, damanar da ake ciki ta haifar da ƙaruwar ruwa sosai a matakan ruwa. Wannan ƙaruwar ruwa da yawan ruwa galibi suna zuwa ne tare da ƙarfi da saurin gudun ruwa da kuma tashin hankali a cikin ruwa, wanda zai iya haifar da babbar barazana ga harkokin sufurin ruwa da sauran ayyukan da ake gudanarwa a yankunan koguna. Saboda haka akwai yiwuwar afkuwar haɗuran kwale-kwale da ka iya janyo asarar rayuka da dukiyoyi idan ba a bi matakan kariya yadda ya kamata ba. A don haka, ana umartar dukkanin masu harkokin ruwa da matuƙan kwale-kwale da su bi waɗannan matakan kariya kamar haka. Dole ne dukkanin fasinjoji da masu aikin ruwa su sanya rigar kariya ta ruwa a kowane lokaci yayin da suke cikin kogi ko kwale-kwale. Masu safarar kwale-kwale da masu su dole ne su tabbatar da cewa akwai aƙalla kayan ceton rai na ruwa guda ɗaya a cikin kowane kwale-kwalensu. An haramta ɗaukan fasinjoji ko kaya fiye da adadin da aka amince da shi. Dole ne a tanadi muhimman kayan tsaro na gaggawa a cikin kwale-kwale, ciki har da fitilu masu aiki da kuma ƙarin superglue da kuma tamfolin. Ana gargaɗin masu harkokin ruwa da su guji zubar da kaya. An kuma gargaɗi masu harkokin ruwa da su guji zubar da kayan da baya lalacewa cikin sauƙi da sauran shara a cikin hanyoyin ruwa. Ana umartar dukkanin ƙungiyoyin masu sufurin ruwa da su tabbatar da hana zirga-zirgar ruwa da daddare. Ayyukan ruwa za su kasance ne kawai a tsakanin ƙarfe 6:30 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma kowace rana saboda dalilai na tsaro. Dole ne dukkanin masu safarar kwale-kwale su yi rijista da ƙungiyoyinsu tare da riƙe ingantaccen katin shaida yayin gudanar da ayyukansu a hanyoyin ruwa. Ana ƙarfafawa mazauna yankunan gaɓar ruwa da su gaggauta kai rahoton dukkanin wani abin da ya yi kama da laifi ko abin zargi ga hukumomin tsaro da abin ya shafa. Lutanan Kwamanda Zakari ya ƙara jaddada cewa duk wanda ya saɓa wa wannan umarnin tsaro zai fuskanci hukunci bisa dokokin da aka tanadar. Haka kuma ya yi kira ga dukkanin ƙungiyoyin masu harkokin ruwa da su tabbatar da cikakken aiwatarwa da bin waɗannan shawarwarin tsaro a tsakanin mambobinsu. Sashen ruwa na Operation Whirl Stroke na ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da kiyaye dukiyoyi da kuma tabbatar da tsaron hanyoyin ruwa a yankin da ke ƙarƙashin alhakinsu. Ana roƙon jama'a da su baiwa hukumomin tsaro cikakken haɗin kai ta hanyar bin waɗannan matakan tsaro da kuma kasancewa cikin shiri da lura a kowane lokaci. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, an dai ga yadda wannan al'amari kasance. Rahotonmu na ƙarshe, dakarun Operation Fansan Yamma ne suka ceto mutane 22 daga hannun 'yan ta'adda a Sokoto.
To, dakarun Operation Fansan Yamma, idan za ka iya tunawa, mun samu makamancin wannan labari wanda shi ma a jihar Sokoto an samu aka ƙara ceto waɗansu mutane biyu. Yanzu ma gashi an ƙara samu sun ƙara ceto waɗansu mutanen guda biyu da 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa suka yi ƙoƙarin sacewa domin neman kuɗin fansa. A koda yaushe muna faɗa wa al'ummar Najeriya cewa rundunar tsaron Najeriya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen Ganin cewa an samu mafita a harkokin ta'addancin nan. Kawai dai akwai wasu al'amura ne da suke da wuyar sha'ani a ciki na wasu da ake samun hannunsu a cikin wannan harka dumu-dumu, wanda kuma an same su a fannoni daban-daban, kama daga su masu sarautun gargajiya da kuma jami'an gwamnati da su jami'an tsaron kansu da kuma wasu daga cikin al'ummomin da suke zaune a cikin al'umma, wanda su ne suke taimaka musu da bayanan sirri idan 'yan wato sojoji ko jami'an tsaro sun kai samame, su ce musu fa ga su nan sun zo. Kuma su suke taimaka musu wajen siyo kayayyakin abinci na cimaka, man fetur na babura ko motocinsu da kuma wasu kayayyaki na daban, wanda ana ganin cewa wannan shine ya sa al'amuran tsaro ya kasa zuwa ƙarshe saboda hannun waɗannan mutane da ya taru yayi yawa, wanda wasu suke alaƙanta shi da cewa su nan ce hanyar cin abincinsu, nan ce hanyar samun kuɗaɗensu, nan ce hanyar walwalarsu, nan ce hanyar arzikinsu, nan ce hanyar da suke gani ɗaya tilo da take ba su kuɗaɗen da suke rayuwa na yau da kullum.
To bari mu ɗauki wannan rahoto.
To yanzu kuma za mu je ga batutuwan da suka shafi jami'an tsaron soji, inda dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma da ke aiwatar da ayyukanta a arewa maso yammacin ƙasar nan sun sami nasarar ceto mutane 22 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a hare-hare daban-daban da suka faru a ƙananan hukumomin Sabon Birni da kuma Isa na jihar Sokoto. Ga dai Basira Abdulgabda Tango ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanar Aliyu Danja, ya fitar a ranar 20 ga watan Yuni na shekarar 2026, ya bayyana cewa lamarin farko ya faru ne a ranar 18 ga watan Yuni, lokacin da 'yan ta'adda suka tare hanyar Sabon Birni zuwa Shinkafa a ƙauyen Ƙurar Mota, inda suka kai hari kan motocin farar hula biyu tare da yin garkuwa da fasinjoji da dama. Sai dai an tabbatar da cewa mutum guda ya rasa ransa a harin. Bayan samun sahihan bayanan sirri, dakarun suka garza wurin tare da kaddamar da samame da kuma bin sahun maharan tare da taimakon sa ido daga sama. Matsin lambar da jami'an tsaro suka yi ya tilastawa 'yan ta'addan barin waɗanda suka sace tare da tserewa. Hakan ya kai ga ceto fasinjoji 17 da aka yi garkuwa da su, waɗanda daga baya aka miƙa su ga hukumomi da suka dace domin kula da su. A wani farmaki makamancin haka da ya faru a ƙauyen Chohi na ƙaramar hukumar Isa, 'yan ta'adda sun yi yunƙurin sace manoma da ke aiki a gonakinsu. Bayan samun kiran gaggawa, dakarun suka kai ɗauki cikin hanzari tare da bin sahun maharan a hanyar da suka bi wajen tserewa. Wannan mataki ya haifar da ceto wasu manoma biyar da aka yi garkuwa da su, waɗanda daga baya aka haɗa su da iyalansu. Bayan kammala ayyukan ceton, dakarun sun gudanar da sintiri na ƙarfafa gwiwa a yankunan Gidan Rana da Gidan Sale da kewaye domin tabbatar wa al'umma da tsaro tare da hana 'yan ta'adda samun damar sake kai hare-hare. Rundunar Operation Fansan Yamma ta jaddada aniyarta na ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin jama'a tare da samar da yanayin tsaro da zai baiwa al'umma damar gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin kwanciyar hankali. Ƙarshen rahoton kenan, Basira Abdul Gabdo Tongo, labaran Tozali TV.
To madalla, wannan rahoto kenan da Saifuddin ya kawo mana, kuma da wannan rahoto za mu rufe, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku sake ganin mu da wani ci gaba da aka samu. A ci gaba da ma ƙasa Najeriya addu'a, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu, Allah ya zaunar da mu lafiya da zama lafiya, kuma Allah ya ba mu abin yalwan arziki a Najeriya. A madadin Saifuddin Lawal Madaci, muna godiya ƙwarai da gaske da ya kai goro ya kai mari, sai ni da na gabatar, wanda ya sada mu da ku, Mujahid Lawal dan mutanen Sasan Zaria. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.